Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina wa yan uwa barka da sallah, kuma tare da fatan Ubangiji Allah ya maimaita mana da albarkarsa da kariyarsa da kuma dacewarsa. Bayan haka, a gaggauce yan uwa, hakika a wannan lokaci da nake wannan magana ina cikin damuwa da ɓacin rai, wanda haka ya kamata dukkanin mumini a yanzu daga rana irin ta jiya zuwa yau ya zama. Hakika wato wani salo da Bahaushe ya ɗauka, musamman arewacin Najeriya, salo ne na fito na fito da Ubangiji Subhanahu wata'ala. Yan uwa, kada mu manta, kullum cikin addu'a muke, muna fatan wannan musifa da ta zo ta same mu ta korona akan Allah ya yi mana. Kullum malamai gaya mana suke cewa wannan musifa da ta zo ta lulluɓe mu ba komai ba ne ya janyo irin zunubin da muke yi. Kada mu manta, a 'yan kwanakin bayan nan muka gama azumin watan Ramadan, wanda a cikinsa kullum roƙon Allah muke, Allah ya yafe mana, Allah ya ‘yanta mu daga wutarsa, Ubangiji ya shirya mu, ya yafe mana, ya ɗauke mana masifin da muke ciki. Amma yau sai ga wani salo yana ƙara fitowa wanda yake nuna wa Allah Subhanahu wata'ala, yake nuna cewa ba a damu ba. Wannan salo wai na zunubi, ba a damu ba. A ce lalacewar tamu ta kai ba abin da 'yan fim suke yi ba, wanda suna yi ne a matsayin wasan kwaikwayo, kuma babu mata aure a ciki, amma wasan kwaikwayon yanzu ya koma na mata da miji. Mace ta fito tana kada jikinta, tana nuna wa duniya irin surar da Allah Subhanahu wata'ala ya mata, shi kuma mijinta kan zaune kamar gunki, yana kallanta, yana murmushi, yana fara'a. Su ɗauko su yaɗa wa duniya cewa ku kalli yadda muke rayuwa a gidajenmu, ku kalli yadda nake, ku kalli yadda nake wa mijina. Wannan tun da ake a duniya ba a taɓa samun irin wannan zunubin da yake faruwa a cikin tarihi na musulunci musulmai suna aikata ba sai a wannan lokacin. Wanda kada mu manta, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halakar da al'ummomi da yawa akan zunubai wanda suka dage suna yi ba tare da sun damu ba. Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiban wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Allah ya ce kowa da zanubin sa muka kama shi. Akwai waɗanda muka je muka turo musu iska, akwai waɗanda muka halakar da su, muka dilmiyar da su a cikin ruwa, akwai wanda muka turmutse su a cikin ƙasa, muka shafe su a cikin ƙasa, duk ba don kuma ba sai dan zunubi. Yan uwa, wani irin zunubi ne ba ma yi? Yanzu wannan corona virus ɗin bata isa ta sa mu dakata haka ba. Yanzu wannan corona virus ɗin bata isa ta sa mu shiga taitayin mu ba, mu gane cewa fa Allah ba mutum ba ne. Abinda fa Alqur'ani yake faɗa Ubangiji zai iya aikatawa, ba wai ba zai iya ba ne. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil innahu kana aliman qadira. Babu abinda zai gagara Allah. Yau idan duk duniya za ta haɗu ta saba wa Allah, ba wani abu ba ne Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya jefo musibar da za ta addabe ku. Ga irin ta nan mun zo muna ciki. Kada mu manta, wallahi in har ba mu shiga taitayin mu ba, wallahi wallahi corona virus kwankwasa ƙofa ce kawai, ba wani abu bace. Domin virus ne Allah ya turo shi wanda ko ganin sa ba ma yi saboda kankanta, amma ya gagari duniya, duk ya addabi kowa, kowa cikin tunani yake da ɓacin rai da damuwa. Amma yau a ce mace ta fito tana rawa a gaban mijinta, ya tabbata a hadisin Muslim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati mu'afa illa almujahirin. Dukkanin al'umma ta Allah zai iya musu afuwa, ya yaye musu abin da yake damun su, sai waɗanda suka yi fito na fito da Ubangiji. Wannan shine fito na fito. Ya zamanto ka fito kana zunubi, ka fito kana yin wani abu wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala baya so, kuma kana nuna duniya kowa ya ɗauka ya yaɗa. Yau mu musulman arewa muna takama mu masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, muna takama da addini, in an taba mu ce mu musulmai ne, amma muna nema mu fi kowa lalacewa, muna neman mu fi kowa fanɗarewa, muna neman mu fi kowa rashin samun mafaɗi. Duk abin da izo isame mu ba mu da mafaɗi, ba ma ganin mutuncin malamanmu, ba ma ganin mutuncin shugabanninmu, ba ma ganin mutuncin waɗanda ya kamata mu ga mutunci. Kowa ɗan iska ne a gurinmu. Wannan wace irin musiba ce?
Kada mu manta, Ubangiji ca'i lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Ba komai ba ne Allah ya sa ya la'anci banu Isra'il sai dan suna aikata munkari irin wannan, amma ba sa ganin cewa laifi suka yi wa Allah. Haram an maida ita halak. Muna kallo yanzu mu da hannunmu muke yaɗa wannan fasadin, mu jefa nan, mu jefa nan, da nimman wai a ɗau nishaɗi a ji daɗi. Ana saba wa Allah kana yaɗawa, kana cewa za ka yi nishaɗi da shi. To duk wanda ya yaɗa wannan musifa da wanda ya aikata, wallahi wallahi suna cikin tashin hankali da damuwa. Mu iya abin da za mu iya yi kenan, mu nuna ba mu ji daɗi ba, domin wataƙila wannan zai sa Allah ya sauƙaƙa mana. Amma idan har ba mu nuna mun ji daɗi, mu nuna ba mu ji daɗi ba, mu daina yaɗawa, mun alaware da wannan abun, mu musu addu'a Allah ya shirye su. Amma in babu wannan, to muna cikin tashin hankalin da ya fi na corona. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushakanna Allahu an ya'umma alaikum azaban min indi. Ubangiji subhanahu wata'ala, idan har ba mu ga abin da yake munkari muna kinsa ba, ko kuma muna umarni da kyakkyawa, Ubangiji zai iya jefo azabar da za ta game kowa daga wajensa, kowa kuma ta mana kan uwa da wabi. Haka kawai wasu zo su jaza mana musifa, wai mace tana rawa wai su jefo ta. Allah ta yi wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ina munfar da shari'a ta ce al'aure? Kiyaye zuriya, killace matar da wani bai kamata ya ganta ba ta zama taka. Amma mazajen sun zama at the youth wanda baya kishi. Mazajen sun fito suna dariya, duk da an ce akwai wanda daga cikinsu ya saki matar ma, amma ba dan yana so ba. To idan baya so, to ya fita kuma ya yi hukuncin da ya dace. Idan kuma yana so, shi ma aka yi da izininsa, to ya zama addayus, wanda addayus la yadkhul janna. Ba komai ba ne ya janyo mana wannan, shine rashin tarbiyya tun daga gida. Iyaye suna sakaci da tarbiyyar 'ya'yansu. Ka zo ka sa wa ɗanka Arewa 24 yana kalla, ya kalli wasan Hausa, ya kalli wannan fim ɗin, ya kalli wannan fim ɗin, ya ɗarsa wa ransa cewa duniyanci ita ce rayuwa mai daɗi. Shi sa wallahi ba za mu manta da fina-finan Hausa ba. Kullum sai na ce Allah ya isa. Kuma ni ina ba da shawara, dukkanin wanda zai iya, in dai musulmi ne kuma yana so ya taimaka wajen kawar da lalacewar tarbiyyar mutane, to ya guji kallon fina-finan Hausa. Wannan shine ukubar da za mu yi musu. Mi muqata'a, mi yanke irin kallon wannan fina-finan, mi yanke a gidanka ka a kalla. To kai ma ka taimaka kuma ka fita daga cikin zargin waɗanda Allah subhanahu wataala zai iya kama da laifin da ake masa ba a ɗaukan mataki. Sannan gwamnati ta daina bar mana abu a hannunmu. Ba ma mu iya ba, mun nuna ba mu da tarbiyya, mun nuna ba za mu iya ba, sai gwamnati ta shigo. Ni irin abin da ake a cikin Saudiya, suna da abin da ake cewa al-hay'atul amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Idan an ga mutum yana aikata wani laifi, za a hana shi ta ƙarfin tsiya da ƙarfin gwamnati. Mu kamar garuruwan arewa, gwamnonin arewa musulmai ne kaf. To kada mu ƙara yadda a saba wa Allah a bayyane. A ƙarfafa hukumar Hisba ta ƙara ƙarfi. Irin wayannan mutanen a kamo su a hukunta su, tunda mu mun gane cewa ba ma iya yin abu sai an ɗau mataki akan mu. Rayuwa muke kamar ta dabbobi. Idan babu bulala, babu bindiga, babu tear gas, babu kaiwa a kulle, to za mu yi rayuwa kamar ta dabbobi. To don haka in haka ne, kada a bar mu da wayanmu da ƙarfinmu, gwamnati ta shigo ta ƙara wa Hisba ƙarfi domin a ɗora mu akan gwadaban da yake na tarbiyya. Malami ba shi da kima, babu wanda yake da kima a cikin mutanenmu. Sannan saɓan Allah an mai da shi ruwan dare. Ta ƙaƙa za mu dinga jaza ma wa kanmu bala'i? Ta ƙaƙa za mu dinga saɓa wa Allah, Allah yana jarraba mu ba za mu gane ba? Social media sai ta zama musifa, social media sai ta zama bala'i, sai ta zama hanyar da za ta kai mu wuta. Kullum cikin nasiha malamai suke yi, amma ba ma ji. To ka sani, kana mutuwa wallahi baka da wani abu da ya ragowa sai dai a fara tambayar ka. Kuma wallahi idan baka yi aiki mai kyau ba, tun daga ranar ita ce ranar nadamar ka, ranar asararka. Wannan rayuwar da kake gani ba komai bace a gurin Allah. Annabi sallallahu alaihi yake cewa da duniya ta kai kurɓar ruwa, ruwa da za a kurɓa, da wallahi kafiri ba zai samu sukuni a cikin duniya ba. Ashe kenan kai ma kada ta zama ma wani abu. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Ba komai ba ne a cikin ta, rayuwar lahira ita ce rayuwa. Ka tsaya ka bi Allah. Kuma a cikin bin Allah akwai nishadi, a cikin bin Allah akwai kwanciyar hankali, a cikin bin Allah akwai dukkanin daɗin da wani ɗan iska yake ji a duniya. Idan ka bi Allah zaka ji sama da shi. Babu damuwa a cikin bin Allah, sai nishadi, sai kwanciyar hankali, sai jin daɗi.
Don haka mu iya abin da za mu iya gaya mutane kenan. Wanda yake yaɗawa shi ma ya sani yana cikin waɗanda Ubangiji Subhanahu Ta'ala ce la yatanahuna an munkarin fa'alu. Ana saba wa Allah, abin yana burge su, suna yaɗawa, to shi ma ya shiga ciki. Yaɗawa ma wata musiba ce mai zaman kanta. Mi tir da wannan abu, mi Allah wade da wannan abu. Duk kuma wanda bai ji haushin wannan abu, bai damu ba, to wallahi munafiki ne a cikin addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawa'u taba'an lima ji'tu bihi. Imanin ɗayan ku bai zama imani ba har sai ya zamanto abin da na zo da shi shine abin da yake so, abin da bana so shine abin da baya so. Ubangiji Allah ka shiri musulmi, Allah ka shiri ƴaƴan musulmi, Allah ka shiri dukkanin inda musulmai suke. Allah Ubangiji kada ka kama mu da laifin wawayen da suka cikin mu suka aikata. Ubangiji Allah ka shiri kuwa, kuma Allah ka mana ƙarshen wannan abu. Ubangiji Allah mun tuba, ka yafe mana. Ubangiji kada ka kama mu da cewa mun gama bautarka kamar da gaske, mun kuma zo mun ci gaba da saba ma sama ma da yanda muke saba maka da. Dan uwa, wannan abu na faɗe shi ne domin ni da kai mu gyaru, sannan kuma ya zamanto sila da za mu iya samun aljanna ni da kai. Ubangiji Allah Subhanahu Ta'ala ya sa dukkan wanda ya kalli wannan ɗan ƙaramin bidiyo ya sa wannan abu ya masa tasiri. Ubangiji kuma Allah ya shirya mu gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.